To fa, Soja Boy ya mayar da martani akan mutanen Kannywood. G-Fresh Alamin ya je wajen surukarsa a Yola. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Soja Boy, ya fito ya mayar da martani akan abin da Kannywood ta masa da ta ce ta kore sa, inda ya haɗa da cewa in dai Kannywood ce za ta kore sa, ai sai dai shi dai ya kori Kannywood, ba dai Kannywood ta kore shi ba. Sannan ya haɗa da cewa duk wani fim da yake fitowa ba biyan sa ake yi ba, kyauta yake yi musu. Sannan ya haɗa da cewa shi fa taimako yake yi ma, ba biyan sa ake yi ba. Sannan ya ƙara da cewa in dai akwai wanda yake biyan sa aiki in dai ya zo ya masa fim, to ya fito ya faɗa. Sannan ya ce in dai kuɗi ne ma, ai shi sai dai ya ba wa Kannywood, ba dai Kannywood ta ba shi kuɗi ba. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato G-Fresh Alamin, ya je wajen surukarsa a Yola, inda ya ɗaura wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda yake cewa ga shi ga surukarsa har ta ma shafa masa kai. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Fim ɗin da ka ga na fito, taimako nake fitowa. Mafi yawancin fina-finan ma zan kawo kayana, zan zo da motata, zan biya kuɗin hotel ɗina, kuma zan fito maka a fim. Shi yasa ba kwa yawan ganin a fina-finan, saboda me? In dai ba wani kyakkyawar mu'amala muke da kai ba a matsayin ka na abokina, bana ba za ma ka kira ni ba, dan ka san baka da kuɗin da zaka iya biya na, baka da shi. So a ce an korin daga harkan Kannywood, ai abin ban dariya ne. In akwai mutum ƙwaya ɗaya da ya san cewa ya kira ni ya sa na fim a Kannywood kuma ya bani kuɗi, ya fito ya faɗa. Kai, idan akwai ma wanda ya san cewa ya kira ni ya sa ni fim ya biya mun kuɗin hotel ɗin zamana, ya fito ya faɗa. Babu. So ni in kora ne, sai dai ni in kora Kannywood, saboda ni Kannywood babu guri ƙwaya ɗaya da ta taimake ni. Amma ina zama da mutanen da suke ciki, su irin directors ne haka, ko kuma producers ne, ko wasu jarumai ne, duk abokanai na ne, suna nan birjit, abokanai na ne. Amma maganan taimako, ni fa ina ganin ku yan arewa da kuka fara kallo na a harkan maybe na Ladidi ko Yahoo Boy ko Barauniyan Amarya ko waye, ina ganin ba ku san da ba ne sai a wannan lokacin. Ku je ku yi bincike akan waye Usman Soja Boy. Ba ikirari nake ba, alfahari nake ba. Babu abin da Kannywood za ta iya min a yanzu, babu shi. Na ta taimake ni a career ko kuma a taimake ni in samu kuɗi, babu shi. Duk wanda ya ganni a Kannywood, da producing ya gani. Duk wanda ya ganni a Kannywood ya ga ina ciro kuɗi ne in sa kuɗi na in yi fim, in biya ka, ka zo ka yi mun aiki in biya ka, shi yake haɗa da Kannywood. Babu mutum ƙwaya zai kira ne ce na ji na Usman Soja Boy aiki kyauta, babu shi. Ko kuma na ji na kira Usman Soja Boy na sa shi a fim ina an san shi saboda, babu shi. In ka kira ni ka sana a fim, to taimakon ka ne. Saboda ni ka kawo ni ka ce in maka fim, nawa ne budget din na fim gaba ɗaya? In dai ba irin waɗanda suke manya manya ba, ba abun alfahari ba ne, amma a fito a ce an kore daga Kannywood, how? How? In kaman ka same ni zaune ba wani abin da nake, ko kuma ina son yin harkar nan ta fim, eh, kuma Allah da ikon sa maybe ban da ƙarfin yi, ban da ƙarfin producing, kuma ban da, ka ɗauke ni kasa ne ka riƙe mun wuta sai da ka mai da ni jarumi, eh, wannan sai in ce eh, to Kannywood ta taimake ni kuma ga masu gidaje na, saboda haka dole in dan like, but babu, ba mutum ƙwaya ɗaya da zai kira ka ya ce maka shi mai gidana ne a Kannywood, babu shi. In kuma akwai shi ya faɗa. Daga abokanai na sai yayuna irin su jerin su Ali Nuhu da sauransu. Wannan yayuna ne, ko ba komai shekaru sun girme ni, ko kafin in fara hawa kwalba an gansu, ko kafin in gama digiri sun yi. So zan mutunta su ta wannan ɓangaren na cewa su manya ne, kuma ina mutunta su, dama haka nake. Duk wanda ya san da zai gama cewa haka nake. Amma maganan taimako a fim ko a waƙa, ba wannan mahalukin duk Kannywood. In kuma ya san ya fito ya faɗa. Babu shi, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya taimake ni. Sannan babu wani wanda ya ɗauko ne min. In ka ganna ma a fim, taimako na yi. Wasu fina-finan ma har da motoci na a ciki, zaka ga an ɗauko mota ɗaya, mota duk motoci na ne nake ba da, kun ba biya na ake ba. Nawa ake biyan mota ta yi a gurin harkan fim? 50,000. Amma haka zan ba da mota na, ba zan karɓi kuɗi ba. Hotel nan nake zama, karanci in na shekaru wani gurin inda nake kama 50,000, wasu ma 100,000. Haka zan yi kwana huɗu biyar. Ni nake ci da kaina, ni nake cin abinci na. Kuma in kai mun aiki, in ana biyan ka ₦20,000, ina biya 30,000 ko 50,000 ko 40,000. So ni ne za a kora? Magana ta Allah dai, tsakanin da Allah mu yi wannan maganan.
Ban so in yi maganan ba, amma da naga an rubuta wai an kore ni, nace to wannan insult ɗin yayi yawa. Na farko dai.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya je wajen surukarsa a Yola bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato G-Fresh Alamin, ya je wajen surukarsa a Yola, inda yake cewa yau ga shi ga surukarsa, ya bayyana ta, inda ya ce ta shafa masa kai, kuma sai ta cire hularsa sai ta shafa masa kai. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ga shiga.
Ga su wasa.
Eh.
Da maka albarka.
To yau labai askani mana ƙaramin ganin sa ni ma.
Amin mama.
Gani ni ma ƙaramin ganin sa ne.
Eh. Allah ya bani ikon riƙewa.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya hayyu ya qayyum, amin.
Amarya.
Ina amarya take? Ina amarya? Amarya ba ta shiga ba? Amarya.
Alhamdulillah inda muka zo.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Soja Boy, ya fito ya mayar da martani akan 'yan Kannywood, inda yake cewa ai Kannywood ba ma ta isa ta kore shi ba, sai dai shi ya kori Kannywood, inda ya haɗa da cewa duk wani fim da ya fito sai dai a amfani da motarsa, kuma in dai aka yi hayan mota ko kuma aka ba da mota 50,000 za a bayar, kuma shi Kannywood ba ta ba shi wannan. Sannan ya ce duk fim ɗin da yake fitowa ba biyansa ake ba, kawai dai yana taimakawa ne yana yi. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Alamin, ya je wajen surukarsa a Yola bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka ga ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda yake cewa yau ga shi ga surukarsa, inda ma har ya cire hularsa, ko kuma in ce ta cire masa hularsa har ta shafa masa kai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.